Kamar yadda kuka sani, talaka da mai kuɗi ba za su taɓa zama ɗaya ba, hatta ayyukansu sun sha bamban. A cikin wannan video za mu ga abu uku da talaka ke yi wanda mai kuɗi bai aikata su. Takan iya yiwa waɗannan ayyuka a baya ka kasance kana aikata su, ko kuma a yanzu ma kana ta aikata su, ko nan zuwa gaba za ka aikata su. Domin gane waɗannan abubuwa don ka nisanta da su shine ka saurari wannan video har ƙarshen sa. A cikin wannan tasha ina taimakon mutane wajen yin nasara a cikin rayuwa da kuma da za su cika duk wani buri da suke da shi. Hatta wasu abubuwa da manyan mutane ke ɓoye muku, to duk za ku san da wannan a wannan tasha. Da shawarwari akan yadda za ku bunƙasa kasuwancinku. Don haka nake cewa ku danna subscribe a wannan tasha. Abu na farko, talaka na yawan kallon TV, a yayin da shi kuma mai kuɗi yana karance-karancen littattafai. A koda yaushe shine kallon TV, yana kallon fina-finai, daga wannan episode ya ƙare sai ya hau ga episode na gaba. Wannan lokaci da zaka ɓata wajen kallon TV, yi amfani da shi wajen karatun littattafai. Misali, littafin da ke magana akan yadda zaka ci gaba a rayuwarka ko kuma akan kasuwancinka. In kana wannan, sai ka ga cewa idanuwanka sun buɗe, zaka samu natsuwa sosai, zaka fahimci abubuwa da dama. Ko kuma in baka da lokacin wannan, kana iya shiga YouTube domin ka kalli bidiyo na, domin a cikinsu ana koyon abubuwa da dama, ko ka kalli bidiyo ka makamantan haka. Abu na biyu, a duk yayin da talaka ya yi rashin nasara, sai ga cewa wannan matsalar daga laifin wane ne. Alhali shi kuma mai kuɗi in ya yi rashin nasara, sai ya ga cewa matsalar daga shi ne. Abin da ya kamata ku sani a nan shine, a duk yayin da ka yi wani rashin nasara, sai ka yarda cewa eh lalle daga laifin wane ne, to wata matsala ba za ka taɓa iya gyara ta ba. A kowane lokaci wata matsala za ta yi ta maimaituwa ne. Amma in ka yarda cewa wata matsala daga laifinka ne, to a wannan lokaci ne za ka fara neman gyara wata matsala ta kowace hanya, kuma za ka iya gyarawa. Abu na uku, talaka na neman yin asusu domin ya tara kuɗi. Shi kuma mai kuɗi yana neman sarrafa waɗannan kuɗaɗe a cikin kasuwancinsa. A koda yaushe shi ne mai neman tara kuɗi, ba zai taɓa tunanin saka wannan kuɗi a kasuwancinsa ba domin ya bunƙasa. Shin ba ku ga cewa wasu matasa da ke fita wata ƙasa domin neman kuɗi, alhamdulillah, da dama daga cikinsu idan suka zo suna samun kuɗi. To bayan sun sami kuɗi miliyan 1 misali, sai su dawo a garinsu. Idan suka dawo nan a garinsu, abin da zai faruwa shine za su fara kashe wannan kuɗi kaɗan-kaɗan ba tare da lissafi ba. Kafin su lura, waɗannan kuɗaɗe duka duk sun ƙare a gare su. A wannan lokaci ne kuma za su fara neman wasu kuɗi domin su koma a wata ƙasa ta waje domin su nemo kuɗi. Wasu ma sai an nemi bashi domin ma a biya musu kuɗin mota. Shi wannan ba abin mamaki ba ne a ce wanda ya zo da miliyan 1 gashi a yau shine ma ana neman bashi domin a biya masa kuɗin mota. Ku yi tunani akan wannan. Babban abin mamaki shine bayan ya sake komawa a ƙasar waje, bayan kuma ya samu kuɗi alhamdulillah, daga nan kuma zai dawo a garinsu. Yana dawowa zai aikata irin wannan aiki da ya a farko. To haka ne zai yi ta yi tsawon rayuwarsa, ba zai taɓa zama mai kuɗi ba. Wannan shine abin da matasanmu suke yi, da dama daga cikinsu haka suke yi. Alhali shi kuma mai kuɗi ba haka yake ba. A duk yayin da ya samu wasu kuɗaɗe, to zai yi tunanin sarrafa waɗannan kuɗaɗe ta wajen sayan sabbin kaya na kasuwancinsa, ba zai taɓa tunanin lalata su ba. Ana cewa talaka na ƙara talauci, mai kuɗi na ƙara kuɗi. Ku lura da wannan sai ku ga cewa eh da gaske ne. In wannan video ya burge ku, to ku danna masa like. In ba ku yi subscribe ba kuma, ku yi ƙoƙari ku danna subscribe da kuma danna ƙararrawa. Na so a ce wannan video ya isa ga duk matasa domin su gane kuskuren da suke ɓangaren kasuwanci su daina. Saboda haka kenan ku taimaka ku yaɗa musu wannan video ta kafar Facebook, WhatsApp da duk wasu kafafen sada zumunta da kuka sani. Wannan zai taimaka sosai.